Fi riwayatin fi sahih, a cikin wata riwaya a cikin Sahihul Bukhari, fa kana ila alqaryati salihati aqrab bi shibri. Wannan mutumin ya kasance wato mafi kusaci da gari, wannan gari salihin garin nan, ya fi kusa da wannan salihin gari bi shibrin, da shibir. Shibir shine taki ɗaya daga wannan babban yatsa zuwa kan wannan yatsa, abin da ke tsakanin su na faɗi shine shibiri. To zaka kenan da taku ɗaya, da taku ɗaya kawai da aka gwada aka samu cewa ya fi kusaci da garin mutanen kirki akan garin da ya baro, garin mutanen banza. Faju'ila min ahliha, sai aka sanya shi daga cikin mutanen wannan gari din. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya ta daban, fi sahihi, ita ma cikin Sahih Bukhari, wa Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yayi wahayi ila hadhihi, zuwa ga wannan, wace ce kenan? Ishara zuwa ga me? Zuwa ga wannan gari inda ya nufa, ai zuwa ga wannan gari, an taba'adi, cewa ta yi nisa. Wa ila hadhihi, zuwa ga wannan kuma, an taqarrabi, cewa ta matsa kusa. Haka kenan a wannan ruwaya an yi magana ne akan cewa ƙasar ce aka yi wa umarni, da haka aka sa wancan ta ƙara nisa, aka sa wannan ta ƙara tsukewa. Kawai shi da abin da ya faru. Don haka zaka gwada sai aka samu cewa abin da Allah ya nufa gare shi na alheri shine abin da ya faru gare shi. Wa qala, ya ce a gwada a tsakanin su. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya, fana'a bi sadrihi nahwaha, dan haka da gefen kirjinsa ya karkata zuwa gefenta, zuwa gefen garin da zai je kenan. To kuma dai yaya ne, ai Hausawa ma sun ce da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Don haka wannan ya tsira kenan. Shi yasa ko a lahira idan aka yi awo, abin da ake fata shine kyawawan ayyukan mutum su zama sun rinjaye mai, sun rinjaye munana. Kyawawan ayyuka ya zama da sun rinjaye munanan ayyukan bawa, da wannan ne bawa yake samun tsira a gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu samun tsira game da wato dukkan al'amura. To so wannan ita ce kissar da Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo ta a ƙarƙashin wannan babi da ake kira babu tauba, domin ya nuna mana cewa bawa a kowane irin yanayi yake ya tuba ma Allah subhanahu wataala, domin yanayin ba za a ce dan an tuba Allah subhanahu wataala ba zai karɓi tuban bawa ba, matuƙar dai lokacin tuba bai ƙure ba. Domin lokacin tuba guda biyu ne, lokacin ƙurewan tuba guda biyu ne. Duk wanda mutuwa ta rigaye ta zo masa har an zo da ransa zuwa hulqum, a magana ta kare. Idza balagatil hulqum, magana ta kare. Rayuwar mutum an jawo ran mutum har zuwa makoshi, to wannan shine wani ya zo zuwa ga gargara, da a lokacin zai ce Allah na tuba kan aiki kaza, ba za a yafe masa. Allah ta wala sai tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladina yamutuna hum kuffar. Wannan da yake nan. Da haka duk wanda mutuwa alamar ta tabbata gare shi, idan ya tuba daga laifi ba za a karɓi tubansa ba. Sa'annan idan ya kasance mutum ya mutu akan kafirci, to shi ma babu wani alheri da zai samu a wajen Allah subhanahu wataala. To abu na biyu shine matuƙar rana bata bullo daga mafaɗanta ba, lokacin tuba ne ga kowane bawa, idan ya tuba Allah zai karɓa. Amma daga ranar da aka ce rana ta canja daga inda take fitowa, ba ta nan ta fito ba, ta inda take faɗuwa ta bullo, to lokacin a karɓi tuba ya ƙare. Nan ma da za a tuba Allah ba zai karɓi tuban bawa. Musali rana na fitowa ta alƙibla ina? Ka'aba ko? Anan rana na fitowa ta ina? Gabas. Sannan ta faɗi ina? Yamma. Haka ne? To idan rana ta fito wata rana ta yamma, to magana ta kare. A lokacin idan mutum ya aikin lada ma ba za a karɓa ba, idan aikin laifi yayi ma ba za a rubuta ba. Don haka in tuba yayi ma ba za a karɓi tuban bawa ba. Wannan shi yasa ake so mutum ya zama mai yin gaggawa wajen tuba ga Allah subhanahu wataala dangane da nau'in irin abin da yake aikatawa da laifi, domin me? Domin Allah subhanahu wataala ka bi bakoncin sa cikin tubabbu, saboda jinkiri yana da matsala kuma babu wanda ya san shi zai cika. Wani lokaci bawa ba zai gushe ba, yana ganin shekarunsa kaɗan ne, Yana ganin cewa tukunna ai da saura, ai sai gaba, ai ba damuwa, ai su wane ma sun yi shekaru kaza suna yi ai. A'a, kai baka san naka zangon wa'adin abin da Allah subhanahu wataala ya tsara maka a rayuwa zuwa yaushe ne naka wa'adin zai ba. Zaka ba sai ni jinya ake mutuwa ba, lafiya kalau za a waye gari babu mutum. Mutum yana tafiya ma a ci kamar tuntuɓe yayi ya faɗi, mutum yana baccinsa ma bai farka ba, mutum yana cikin sujjada ma bai tashi ba. An ga misalai da yawa. Don haka kenan baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba, kamar yadda mai alari ce, wala yahilu lahu an yu'akhkhira at-tauba. Baya halatta ga baligi ya jinkirta tuba har ma ya dinga cewa hatta ya hadini Allah, ba matsala ai, ba damuwa, har Allah ya shirye mu dai, ba komai, Allah zai shirye mu ai, muna fata Allah ya shirye da mu dai. Kar mutum ya dinga irin wannan, domin wannan yana daga cikin alamomi na tabewa da kuma toshewar basira, kamar yadda malam da ahadari ya faɗa. Allah ta'ala ya samu dace. Muna da sauran lokaci da saura da yawa, kamar nawa? Domin hadisin da ke gaba hadisi ne kusan mafi tsawo a cikin littafin. Na'am, ya kai minti 7 ya ba su da, sai dai mu karanta wasu fa'idojin hadisi. Ina tunanin da ku za mu shiga hadisi na gaba, amma hadisi na gaba hadisi ne gaskiya wanda yake da hadisin Ka'ab ibn Malik, dogon hadisi ne. A littafin kadai ya kai shafi wajen 8 iya matanin tukunna, banda abin da ya shafi sharhi. Da haka za mu jinkirta shi zuwa sati na gaba. Amma zance akan wancan hadisin da muke na baya bai kare ba, domin akwai fa'idoji da Malam Uthaymeen, Allah masa rahama, ya kawo dangane da wannan hadisi. Kaɗan daga cikinsu ya ce annal qatila fa fi hadha dalilun, a cikin wannan hadisi akwai dalilin annal qatila, idan mutum ya kisan kai, annal qatila, mai kisan kai, idan qatala insana, idan ya kashe dan adam amda, da gangan, sun mata ba sannan ya tuba, fa inna Allah ta'ala yakbalu tawbatahu, ashe Allah zai iya karɓan tubansa. Wa dalilu zalika, dalilin wannan, fi kitabillahi ta'ala, abin da ya zo cikin faɗin Allah madaukakin sarki a littafin sa mai girma, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah baya gafartawa idan an yi tarayya da shi, amma yana gafartawa abin da ba wannan ba idan ya so, ko kuma ga wanda ya so. Duk wanda ya mutu da shirka, to wannan Allah ya alƙawari ba zai gafarta masa. Amma Allah yana iya yafi laifukan da ba ma shirka ba ga wanda yake so. Don haka wannan dalili ne kenan da ke nuna cewa ashe idan makashi yayi kisa kuma ya tuba daga abin da yake na aikin kisa, Allah subhanahu wataala zai yafe masa, zai kuma gafarta masa wato wannan laifi da yi. To a ƙarƙashin wannan kenan kaga a cikin al'umma akwai wanda Allah ya jarrabe su da irin wannan, har a cikin al'ummar musulmi. Da cikin musulmai akwai 'yan sara suka, a yankin muna akwai 'yan kalare, a wasu wurare a ce akwai 'yan daba, a wasu wurare a kira su da wasu sunaye wanda aikin su ta'addanci akan rayukan mutane. Wasu su balla ɓangarorin jikin ɗan adam, wasu su kashe mutane har lahira. Ko masu irin wannan laifin kenan a yau, idan wurin su yayi tuba dangane da abin da yake kai mummuna, Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Sharadi ya zama ya gyara hali, sannan kuma zai sake komawa zuwa ga irin waɗannan ayyuka na laifi ba. Wato da adam ya san hatsarin abin da ke cikin kisan rai, to da bai fara ba. Domin abu ne wanda yake da haɗari idan Allah ba zai karɓi gafarar bawa ko tuban bawa ba, domin shi tuban yinsa ake fata ake Allah karɓa, amma ba dole ba ne, ba mai wa Allah dole a ciki. Hatsarin da musulmi ke ciki idan ya kashe wani rai ba a magana. Na farko dai kaga musulunci kisasi ya kamata a yi mutumin da ya kashe wani. Kisasi shine mai shi ma a kama shi a kashe shi, ya sha kaifin abin da wanda ya kashe din ya sha. Harbewa ya harbe shi. Yanda ya masa mummunan abu, shi ma a kama shi a yi masa mummunan abu kamar yadda ya masa, ya kashe a kashe shi. To da wannan ake ma da duk da masu kisan mutane sun daina kisa gaba ɗaya. Domin Allah ta'ala cewa walakum fil qisasi haya, kuna da rayuwa fa cikin kisasin nan. Wani ya kashe a kashe shi da inda haka ake fada kuna da rayuwa mai daɗi a cikin wannan. Domin duk wanda ya san idan yayi za a masa, to ba zai ba. Duk abin da kai wa wani, an ɓalla ɓangaren kaza, an cire wa mutum kunne, an ɓalla hannunsa, an karya shi, an masa rauni, idan mutum ya tabbatar da cewa duk abin da ya haka za a masa, shi ma ba zai ba.
Duk waɗannan 'yan kalare da duk waɗanda ake kira 'yan menene, wanda wani lokaci ma a baya, Allah ya kiyaye, yanzu abun yayi sauƙi, 'yan shara ma ake cewa ko a garin nan fa, ba da waje ba. Sannan ba masu shara waɗanda suke sanitation, sharan da ake na ƙarshen wata wanda gwamnati ta zaba ba, bola suke sharewa ba. Ko wa suke shara? Rayukan mutane suke sharewa. Kuma sharan tasu ma kala kala. Suna fita sharan mai rai, suna fita sharan mai rai da marar rai ma, duk a gidan nan sun yi. Wata rana suka fito, hatta jarakuna da aka ajiye a inda ake ɗiban ruwa, an watsa masu ɗiban ruwan, jarakunan duk an burma su, babu wata jakan da aka bari mai amfani. Wani lokaci idan suka fito, har da dabbobin da ke kan hanya duka su ma ba bari su ake ba, caccaka musu makami ake a bar su duka. Waɗannan kuma al'ummar mu ne. Abin da zai baka takaici shine idan ka duba zaka ga cewa waɗanda suke aiwatar da waɗannan abubuwa Muhammadu ne, Usmanu ne, Aliyu ne, Umaru ne, Abubakar ne, Hassan ne, su ne sunayen. Da wahala kaga Sunday, Jacob, wane ne wane ne yana ɗauke da gariyo, yana ɗauke da makami, ya riƙe adda, zai salwantar da rayukan mutane. Kafin ka ga ɗaya daga cikin irin waɗancan mutane makwabtanmu, to sai ka ga jama'an mu masu ɗimbin yawa waɗanda ba su da iyaka a irin wannan aikin mummuna. Wanda kuma musuluncin mu shine wanda ya mana gargaɗi akan waɗannan abubuwa, ya mana jan kunne akan waɗannan abubuwa, ya faɗi hukunci dangane da wanda za a yi ma hukunci mai tsanani ga wanda ya wannan abubuwa. Shi yasa aka ruwaito cewa Abdullahi bin Abbas shi ya tafi akan cewa ma Allah baya yin tuba ga wanda ya kisa. Hujjarsa kuma shine wanda Allah madaukin sarki: wa may yaqtul mu'minan muta'ammida wa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Yace shi madogarin sa kenan, wannan aya ita dalili ce da ke nuna cewa wato idan mutum a yayi kisa ma Allah ba zai masa tuba ba. Domin zahirin aya abin da suke nufi shine wa may yaqtul mu'mina, duk wanda ya kashe mu'mini, muta'ammidan, da gangan, wa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama ne. To kaga an dawo da shi, an sa shi a wuta. Sannan aka ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, kuma ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, kuma ya masa tattali na azaba azima wanda yake mai girma. Munanan abubuwa guda biyar: jaza'uhu jahannam, mai kisa babu gaira babu dalili, jaza'uhu jahannam, sakamakon sa jahannam, khalidan fiha, mai dawama ne a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, ya masa tattalin azaba mai girma. Waɗannan abubuwa guda biyar munana duka an tabbatar da su akan meme? Akan wanda yake aikin kisa. To wani zaka samu kawai zunzurutun ta'addanci ne ɗabi'arsa, da duk wanda wani rigima ta su da shi, to babu abin da yake masa sauƙi face ya salwantar da ran wannan wanda rigima ta su da shi. Ba wai wani ba ne ya aiko shi, shi ne kawai ta'addanci yake da shi. In dai zai yi rigima da wani, to abin da za su yi kenan, wannan abu shine zai yi. In ba manta ba, ranar da ake rufe tafsiri na rana, Alhaji Lamarana a nan yake ba da labarin wasu da suke ta'addanci akan masa a anguwa, akan masa wani ya soki wani da makami akan abin da bai taka kara karya. To wani shi haka ne, mujrimi ne sosai. Idan wato husuma ta hada shi da wani, to yana iya amfani da kowane irin nau'in makami wajen ganin cewa salwantar da rayuwar wancan. Wanda ya fi muni shine wanda za a ce sa shi aka yi, kuma ya karɓi wannan bakuncin saka shi wannan aiki, kuma ya cewa zai wannan aiki. To wannan ya fi kowa muni. A biya shi kuɗi ya je kashe wani saboda maslaha ta duniya, ko don wancan Allah ya bashi wani rufin asiri a babinsa, in ɗan kasuwa ne a layinsa, to ana masa kyashi da hasada. Abokan kasuwansa masu mugun nufi da baƙin hali da kyashi da hasada, to sai su nemi ma wani wanda zai iya kisan kai su je a kashe shi. Don haka a daina jin duniyarsa a duniyar ba gaba ɗaya, ba maganan a layinsa na kasuwanci ko a harkar da yake ba. Haka idan a siyasa ne, wasu 'yan siyasa suna iya ɗaukar hayan wasu domin su je su salwantar musu da rayuwar wasu saboda maslaha su da bukatarsu.
Wannan fitina ce mai girma ko musiba mai girma. To kamata yayi dukkan musulmi da wani zai sa shi yin aiki irin wannan mummuna ya bijire. Domin la ta'ata li makhluqin bi ma'siyatil khaliq, ba a da'a da biyayya wa kowaye a cikin halittun Allah in dai cikin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna mata'atu fil ma'ruf. Abun sani kawai ana da'a ne cikin abin da an san shi aikin alheri ne, amma ba cikin aikin sharri ko aikin musiba ko aikin ta'addanci wanda za a ce an salwantar da rayuwar wani ba. So da ya kamata irin waɗannan mujirman 'yan siyasa ko mujirman mutanen da za su ba wa wasu dakon rayukan wasu don su salwantar, ina 'ya'yansu? Me yasa ba a samun 'ya'yan manya a cikin waɗanda za su riƙe makami domin zuwa wata rumfa da za a je a yi wani ta'addanci, wani abu mai kama da haka? Ai ba a samu, ko ana samun wannan? Da ba a samu. Domin duk lokacin da ka ga wani ya riƙe makami yana ihu, idan ka je za ka samu ɗan Malam Adamu ne, ɗan Malam Mamuda ne. Ko ba ka ba ne? Ba ɗan sanata wane ba ne, ba ɗan honorable wane ba ne, ba ɗan excellency wane ba ne, domin ba za ka same su a cikin waɗanda za su riƙe makami da sanda da adda, ana goga ta a ƙasa, ana tafiya akan babura, ana gudun bala'i a ababen hawa, ana faɗi ihu, ana zagin mutane, ana abubuwan rashin mutunci. Wannan ba za ka same su a cikin su. Domin su waɗannan sun killace 'ya'yansu ko sun tura su ƙasar waje karatu mai tsada domin su dawo su zama mutane na gari waɗanda za su zama masu alfanan kansu, in ma dai ba su amfani al'umma ba, kila su amfani kayukansu da kansu. Don haka ya zama wajibi mu yi kanmu kiyamul laili. Kuma mu ɗin mu ne muke rayuwa a waje guda, da Malam Mamuda, da Malam Adamu, da Malam wane ne, su ne suke zama a inuwa ɗaya, ga gidan su malam wane, ga gidan malam wane, ana zama a maƙwabtaka, ana rayuwa tare. Amma wancan tsakaninka da shi akwai nisa, domin idan a gari ɗaya kuke ma, anguwansu daban ne. Idan a gari ɗaya kuke ma, anguwansu su daban ne. Ba Malam Mamuda, ba malam waye a wajen, sai ciyaman ne a wajen, sai wani kwamishina ne a wajen, sai wani excellency ne a wajen, sai wani wane ne a wajen, duk sun ware gidajensu gaba ɗaya a can. Sannan su sun bar sauran jama'a da fitina da musiba. Sannan saboda tsabar rashin basira, ko mutum ya karɓa kuma ya abu. Waɗanda za ku yi rayuwa da su a anguwa ɗaya, a maƙwabtaka ɗaya, a yan'uwantaka ɗaya, an haɗa ku kuna faɗa da juna akan abin da bai taka kara karya ba. Ba mu bakin ciki, abin takeici, wannan abin da za a bashi ba abin kirki ba ne. Abu ne da ba zai yanke talauci ba. To ko ma ya yanke talaucin bawa a rayuwarsa ta duniya, me amfanin wannan abun da zai samar wa bawa alaƙaƙai a gaban Allah ranar kiyama? Allah ya shiryar da mu hanyar madaidaici, ya shiryar da al'ummar mu daga barin irin waɗannan musibu da kuma waɗannan fitintunu da suke faruwa a cikin al'umma. Sannan kuma idan ana maganar lalace waɗanda suka lalace ko kuma lalatar wanda waɗansu daga cikin manyan mutane suke yi, amma ko ba komai kai ma uba za ka iya rawar da za ka iya takawa wanda Allah ba zai tambaye ka kai ba ranar kiyama. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullun mas'ulun an ra'iyati. Kowa a cikin ku an bashi amana ya kiyaye kayansa, kuma ranar kiyama za a tambaye shi ya kiyaye ko bai kiyaye ba. Dole kenan ka tarbiyyar tarbiyya na ƙwarai, ka tsaya tsayuwar daka wajen yin abin da zaka iya. Idan wani abu ya kubce maka, to kana da hanzari da uzuri a gaban Allah, ba kai sakaci ba. Amma idan sakacinka ta sa baka sa shi a makaranta ba, baka koya masa addini ba, baka ɗora shi akan sana'a ba, ka bar shi kara zube, ya bi shashashu, ya yi irin aikin da suke yi, to kana da kamisho na abin da ya na lalacewa a wajen Allah ranar kiyama. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Saboda haka lura da cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kuma insha Allah ta'ala ba mun idar da sallah na isha, akwai darasi da za a yi yau Lahadi, zauren ilimin a tarihi, wanda babanmu babban malami Malam Gurama Abbaji sarkin malamai yake gudanarwa, kuma ya iso. Saboda haka insha Allah ta'ala muna gayyata jama'a da kuma tunatar da su da sanar da su cewa akwai wannan darasi na zauren ilimi na tarihi wanda yake gudana a duk ranar Lahadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.